Linzami, in ji mai salon magana, wannan ke nuna tasirin suna a ɗabi'a, halayya da kuma zamantakewar mutane. Ko ka san ma'anar sunanka ko sunanki? Kuma a ina ya samo asali? Najeriya ƙasarmu ce ta gado, giwar Afirka, ƙasa mai arziki da yawan jama'a da albarkatun ƙasa. Najeriya kamar kowace ƙasa tana da alamomi na martaban ƙasa kamar su taken ƙasa, tutar Najeriya da sauransu. Shin ka iya rera sabon taken ƙasa? Tunda batun na kishin ƙasa ne, to ai sai an yi aure an hayayyafa za a kuma samu kishin ƙasa. Kan a jihar Kaduna wasu angwaye da suka yi wuf da amare. Wuf kuwa? Kai dai ka gyara zama ka sha kallo. Waɗannan na daga cikin rahotannin da za mu kawo muku a shirin Gani Ya Kori Ji namu na wannan mako, wanda ni Rukayya Naja'is zan gabatar. Za mu fara shirin ne na wannan mako da muhimmin al'amari, wato batun suna, wanda masu salon magana ke cewa linzami, akan sanya ma mutum suna, gari ko guri domin laƙabi. To amma mutane na la'akari da cewa suna na da tasiri ga mai shi. Wannan ya sanya ake so a dinga saka wa mutane suna mai kyau kuma mai ma'ana. Wakilinmu Habibu Usaini na da ƙarashin wannan rahoto.
Yare, harshe, ƙabila, jinsi ko kuma launin fata na daga cikin abubuwan da ke bayyana bambancin da ke tsakanin 'yan adam, wanda ke taimakawa tare da sauƙaƙawa wajen gane su. Abu na gaba da ke taimakawa wajen bambanta tare da bayyana waye mutum shine sunansa, inda kowa ke da nashi walau mace ko namiji.
Sunana Ahmad.
Sunana Abdulrazak Inusa.
Ni sunana Aisha.
Sunana Amina.
Sunana Adamu.
Sunana Bashir Ɗanlami Ibrahim.
Kowane suna yakan kasance da ma'ana, asali ko kuma dalilin da yasa ake sawa bawa shi. To ko shin jama'a da dama sun san da hakan?
Ya samo asali ne daga matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Ita wace ce matar tashi?
Nana Aisha.
Sunan kakana na gada wanda ya haifi babana. Ko ba gaskiya ba, kuma na san sunan yana da muhimmanci.
Ne wanda ya fito daga shugabanninmu annabawa da shauransu. Tunda shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sunansa Ahmad. To sai na koyi da sunansa cewar da darajar da Allah ya bashi, sai na sawa yaro na wannan suna.
Eh, gaskiya na san ma'anar sunana Amina shine amintacciya.
Na'am. To me asalinsa?
Asalinsa suna ne na mahaifiyar shugaba sallallahu alaihi wasallama na Amina shine, kuma ana amfani da shi ne domin suna yana iya zame maka kamar linzami, yana bibiyar ka. Domin wasu iyaye suna sa maka suna ne saboda in ya zame maka linzami ka ɗauko halin ne wannan suna.
Eh, ma'anar sunana an samo shi daga cikin sunayen annabawa na annabawa. To shine wannan suna na annabi iyayena suka ɗauko shi, suka zaɓo shi, suka samu cewar ni Adam ne.
Duk suna dai idan aka naɗa mashi suna mai kyau ne, mutum zai taso cikin aminci sosai, ba sunan banza ba ne, suna ne na asali.
Bahaushe kan ce suna linzami. Shin wace hanya ko salo al'umma kan yi amfani da ita wajen zaɓawa 'ya'yayensu sunaye?
Kamar yadda iyayena suka zaɓo suna daga sunan annabawa suka samu, ni ma haka na bi na zaɓo sunaye daga sunan annabawa na sassa musu sunayensu. Ina da Muhammad Awal, ina da Muhammad Rabiu, ina da Abdullahi.
Gaskiya ni dai zan bi hanya ne sai na fara bincike, domin bana so na je na sa wani yaro na sunan da zan zo ina nadama daga baya. Zan je na yi bincike, in tambayi malamai sunan da ya kamata, idan na ga ya min kyau sai na sa musu.
Gaskiya yana da kyau, suna na banza bai da tasiri mu ga jama'a musulmi. Dan a yanda ka ɗauki, dan akwai wani yaro a kwanan nan ko wata ɗaya ba a yi ba, mun je ɗaurin aurensa, wallahi aka rasa sunansa.
A ni hanyar da nake bi shine in sa musu suna masu asali sosai, kaman akwai babban ɗana na sa masa suna Yusuf, Akwai 'yata na sa mata Khadija, akwai ɗaya ɗan na sa mata Muhammad.
Eh, gaskiya zan tsaya ne in nutsu domin in sama wa yarana suna na gari wanda yake shine don ka san an ce suna linzami.
Ina duba wato sunayen na magabata na gari, sai in ɗauka daga ciki sai in sa wa yaro. Saboda sunan da nake ganin kamar ina son sa kuma ya burge ni kuma ina jin daɗinsa, kuma dama an gaya mana a addinance mu sa wa yara sunaye masu kyau.
Akan ce suna kan yi tasiri ga mai shi, ko mai addini ya ce dangane da zaɓen suna ga yaron da duk aka haifa?
Wani sha'ari ne da ake gane mutane ko a gane a bambance tsakanin wani da wani. Mun ɗauka a ɗan adam, suna shi ke tantance tsakanin Muhammadu da Usmanu, suna shi ke tantance tsakanin Abdullahi da Umar. To wannan suna ɗin kuma yana da tasiri. Asali iyaye ko waliyai suke sa ma yaransu suna, wasu tun da ranar da aka haife su, wasu kuma bayan sun kwana 3 ko a'a wasu kuma bayan sun kwana 7 kamar yadda musulunci ya tanadar. To don haka uba yakan yi yanka ma ɗa rago da abin da ya samu ya yi masa suna. Wannan sunan zai bi shi kuma shine abin da za a yi ta ambatansa har iya rayuwarsa.
Malamin addinin ya ƙara da shawartar al'umma da su kula sosai wajen zaɓa wa 'ya'yansu sunaye, domin kuwa sanya wa yaro sunan da bai dace ba yakan yi tasiri ga rayuwar yaro, yayin da sanya suna na gari ma yakan yi hakan ga mai shi.
Yanayin sunan da kake amfani da shi da ake kiranka to yana da tasiri a kanka. Shi yasa shari'a ta ce ku sa ma 'ya'yayanku kyawawan sunaye. Ahabbul asma, mafi kyakkyawan suna kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna, ya ce irin su Abdullahi, Abdulrahman, sunayen da aka haɗa su da sunan Allah, ko irin su Sahal ko Suhail da makamancin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa ya samu mutane masu suna iri daban-daban. Akwai wani sai tambayi me sunanka, ya ce Huzun, bakin ciki, ya ce a'a, ya ce ai ka tafi da wannan kullun cikin bakin ciki. Sai Annabi sai sanja masa suna. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza ma mutane da yawa sunaye daga muna, daga Huzun da wasu marasa amfani, sunan da bai da ma'ana, ime da su sunaye masu amfani wanda suke da tasiri a kansu. To don haka kana da kyau mutane su gane idan ka sa ma kanka mummunan suna to ana jin tsoron tasirin wannan mummunan suna a kanka. Saboda haka iyaye musamman kakale da mata suke yi wajen sa suna, sai ka ji sai an nemo wata kalma ta Larabci, ko a ce zil'aziya, ko a ce wane ne. Da yawa sunaye mutane sukan ɗebo suna don su ji su a fim ba tare da sun tabbatar da ma'anar sunan ba, sai su ta maka ma yaro. Misali an ce ma yarinya Marakisiya, daga rukusu, rawa. To kaga menene amfani ka ce mata mai rawa? Kamar kana mata fata ne. So suna fata ne akan mai sunan. Don haka yana da kyau mu samu ƴaƴayenmu kyakkyawan suna don su zamo fata a kansu.
Suna dai in ji Bahaushe ya ce linzami, ha kuma kowa rai ya yi wa daɗi ba kamar ga mai shi ba. Da fatan al'umma za ta kiyaye wajen duba sunayen da za ta ke laƙaba wa yara don kauce fitina da kuma inganta goben su yaran da ke tasowa.
Shin mai kallo, ko ka san ma'anar sunanka ko sunanki? Idan har ba haka ba, to maza ka tambayi masana, domin ni kuwa Rukayya na san ma'anar sunana. Rukayya na nufin mai kyakkyawan hali, masha Allah, kuma sunana ya biyo ni. An ce suna linzami. Tun da batun na suna ne, bari mu leƙa Najeriya, amma akan maudu'in sabon taken Najeriya. Najeriya kamar kowace ƙasa tana da alamomi da suke nufi da martabar ƙasar, wanda suke ƙunshe da taken ƙasa da sauran alamomi. A cikin wannan shekarar ne Majalisar Dattijai ta Tarayya ta amince da canja taken ƙasar nan zuwa na da. Tun kafin Najeriya ta samu 'yanci, shin 'yan Najeriya sun iya wannan sabon taken ƙasar? Sannan kuma sun iya rera shi? Awwal Salisu na da amsar wannan tambayoyi.
Wannan shi ne sabon taken Najeriya wanda aka dawo da shi a wannan shekarar bayan daina amfani da shi tun lokacin mulkin Obasanjo na soja. Taken na nuni da alama da martabar ƙasa wadda ya kamata 'yan Najeriya su koya tare da yin alfahari da shi don su zama masu kishin ƙasa. Yara da dama, musamman 'yan makarantun firamare da sakandare, sun haddace wannan sabon take. Mus'ab Nafi'u Musa na ɗaya daga cikin yaran da suka haddace wannan sabon taken na Najeriya.
Nigeria, we hail thee, our own dear native land. Thought, tribe and tongue may differ, in brotherhood we stand. Nigeria's all are proud to serve our sovereign motherland. Our flag shall be a symbol that truth and justice reign. In peace or battle honored, and this we count as gain. To hand unto our children a banner without stain. O God of all creation, grant this our one request. Help us to build a nation where no man is oppressed.
Sai dai kuma al'umma da dama ba su samu damar haddace wannan sabon taken na ƙasa ba, inda wasu suke ikirarin ba su ma san da shi ba.
To ni ban san an canza sabon taken Najeriya wai a bakin ku nake ji yanzu.
Wanne? Ai dai tayin tumatir. Yanzu tumatir in ka ji ana magana tumatir 2,000 a ɗauki ƙwaya biyu a baka. Ga dala tana ta hawa ba musamman iya saukar ta ba. Ai wannan taken ya ishe ni.
Saboda dalilin da yasa ɗan Najeriya na yanzu dai ba da hujja da wannan taken, a mu da taken rayuwa wanda muke shiga na yanzu.
Ga babban taken Najeriya ciki na?
Masara ake ko taken Najeriya ne. Abin da ake fama kai na yanzu. A ni dan kishin kasa ne, amma ban da taken Najeriya.
Kai, taken Najeriya mugun aiki ne. Ni yanzu ma ban ma san yadda ake yin sa ba, ban ma taba jin shi ba wallahi. Yanda za a yi ma ban ma taba jin shi ba.
A duk wanda ya aure shekara 18 zuwa sama, duk wanda zai ce ma zai yi, to gaskiya zan iya cewa ba zai yi ba. Saboda abu ne wanda aka ɗauko shi ba a bisa ƙa'ida ba. Wanda gaskiya yanzu matures ba wanda zai iya wannan, ko ɗan university ne, saboda yanda pressure rayuwa ta yi yawa.
Ba abun da na iya. Ba abun da na iya. Tunda yanzu yunwa ma ya dame ni, me zan faɗa musu? Ko ba gaskiya ba ne? Yunwa ya ishe mutane, me za ka iya faɗa?
Dan ana da buƙatar a ga jama'a sun iya, to a koma a samu malaman makaranta tare da irin mawaƙa haka waɗanda suke isar da saƙo cikin sauri, a ba su su koya wa ɗalibai da kuma waɗanda ake da buƙata a ga sun iya.
Masani kan harkokin siyasa Kabiru Sufi ya ja hankalin al'umma akan muhimmancin kishin ƙasa da martaba alamomin ƙasa.
Duba da watakila kalmomin da suke ciki, idan aka fassara su, lalle kalmomin zaburarwa ne da kuma jinjinawa ita kanta ƙasa ɗin. Wato so da haka akwai buƙatar waɗannan abubuwan da suke kamar ita taken ƙasa ɗin da kuma sauran alamomi, abin da ake ce musu national symbols, abubuwa ne da ya kamata a ba su muhimmanci. Wasu ƙasashen muna ganin yadda tutarsu da kalarsu da komai nasu ba sa wasa da shi. To mu ma haka ya kamata, kada mu yi wasa da tutar mu, kada mu yi wasa da taken mu, kada mu yi wasa da wani dukkanin abin da aka ce abin haɗin kan ƙasa ne. Hatta kalar za ka gani abu ne da a sauran ƙasashe ake bashi muhimmanci. To so da haka ya kamata a ce 'yan Najeriya su farka, ko da hankali ne a yi ƙoƙarin haddacewa. Wato in aka ga dama za a yi ɗaukar layi biyu, layi uku, har sai ya kasance an haddace, domin wato a ba abin muhimmanci. Sannan kuma sai a zo a nazarci a ma'anonin abin da ka haddace ɗin, wanda yake wannan zai ƙara sa wa mutum kishin ƙasa idan ya gane me ake faɗa ɗin.
Hausawa dai na cewa a cikin ido ake tsawarya, don haka akwai buƙatar 'yan Najeriya su koya tare da martaba wannan sabon taken na ƙasa tare da kasancewa masu kishin ƙasa.
Najeriya kenan, ai ni tuni na dage na koya domin nuna kishin ƙasata da kuma gudun kada ta kwana. Masu kallo, a nan zan ɗan ja numfashi in ba ku dama ku sarara. A dakace mu.
Yan uwa ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunƙuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na NTA Hausa a nan birnin tarayya Abuja. To ai dama a tsarin zamantakewar al'umma sai an yi aure an hayayyafa ake samun mutane da za su nuna kishin ƙasa da kuma rera taken Najeriya. Wannan ya sanya jirgin shirin Gani Ya Kori Ji ya tashi daga Kano zuwa birnin Zazzau tare da shaida yadda wasu ma'aurata suka yi wub da juna. Ga yadda wannan biki ya kasance.
Duk da lullumin da aka wayi gari da shi a birnin Zazzau da kewaye a wannan safiya ta Asabar, bai hana mutane da dama ba dafifi wajen shaida ɗaurin auren Halima Ibrahim da angonta Abdulra'uf Aliyu Bello. Baya ga wakilan masarautar Zazzau da suka mamaye zauren da ke babban gidan su Umar Dambo a unguwar Ƙwarbai da ke cikin birnin Zazzau.
Don shaida wannan ɗaurin aure da sauran rukuni na al'ummomi daban-daban. Karramawar da shehunan malaman jami'o'i daban-daban suka yi wa Dr. Ibrahim Shehu Liman ya ƙara fito da kyakkyawar alaƙarsa da abokan aiki da suka daɗe ana damawa da su tsawon wannan shekaru. An gabatar da addu'ar ɗaurin auren ne bayan waliyin ango ya biya sadakin Naira 121,000 ga waliyin amarya, da hakan ya tabbatar da halaccin zaman Halima da angonta Abdulra'uf bisa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
اجعل هذا النكاح خيرا وفي وسطه خيرا وفي آخره خيرا. اللهم افتح لنا أبواب الخير وأغلقنا أبواب الشر.
Kamar yadda yake a koyarwa ta addinin Musulunci, dukkanin haƙƙoƙin Halima a halin yanzu sun tashi daga kafaɗar iyayenta sun dawo kan angonta, wanda suka haɗa da ciyarwa, shayarwa da kuma tufatarwa, tare da sauran abubuwa masu mahimmanci da zamantakewar aure ta ƙunsa. Iyaye da abokan arziki ga amarya da ango sun ja hankalinsu da su kasance masu haƙuri da juna tare kuma da bin koyarwa ta addinin Musulunci a zamansu na ma'aurata.
Tunda Allah ne ya ɗaura auren Annabi Adamu da Hauwa'u. Duk wani aure da ya faru to koyi ne da wannan. To muna musu murna, Allah Ubangiji ya sa mu kula alheri. Kuma babban shawara shine haƙuri da juna da kuma tsayuwa bisa gaskiya, banda ɗaukar rayuwa wanda yake ba na gaskiya ba. Ɗauki gaskiya, shi ya san gaskiya ya riƙe ta bisa sunna. Ita ma da san gaskiya ta riƙe shi bisa biyayya na sunna Annabi.
Shawara dai kullum kamar yadda ake cewa shine na farko dai su ji tsoron Allah, na biyu su kyautata ma juna, na uku su yi haƙuri da juna. Allah ya sanya alkhairi.
Shawaran da muke bayarwa shine Allah ya sa su fahimci juna kuma su sani cewa zaman da za su yi zama ne na ibada, shi kuma ibada yana da wahala. Dole sai an yi haƙuri kuma an kai zuciya nesa. Muna musu fatan Allah ya sa su zauna lafiya su samu zuriya na gari.
Uban amarya Dr. Ibrahim Shehu ya gode wa 'yan uwa da abokan arziki da wannan karramawa da suka yi na amsa gayyatarsa, tare da yi musu fatan kowa ya koma gida lafiya.
Alhamdulillah, gaskiya abin da akan ce ma rufin baiti an yi min, an yi mana, tunda ba nawa ne kaɗai ba, wannan sha'ani namu ne gabaki ɗaya. Kasancewar idan aka duba akwai wakilci daga mutanen unguwa wanda yake su ne shaidanka na farko. Kwansu da ƙwarƙwatansu daidai sun zo, alhamdulillahi. Malamai na wanda yake ƙila tun daga first degree nawa har zuwa PhD nawa, tsofaffi wanda yake da ƙyar wasu ma ba su da lafiya, duk sun zo. Daga fada mai martaba Sarkin Zazzau akwai good representation. Good representation, akwai good representation, akwai hakimai da sauransu da suka wanda ma ba su samu zuwa su ma sun aiko da nasu wakilci ƙwarai da gaske. Yan uwa da abokan arziki, akwai waɗanda shekaru 40 baya, shekaru kusan 50 muke tare da su, duk sun zo a wannan karo. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske da ku yan uwana, ku ne yan jarida yan uwana. I was in the service for some more than 2 decades baya. So kuma ina matukan farin ciki ƙwarai da gaske ga NTA, ga FRCN, ga KSMC Radio, etc etc, duka kun zo. To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri.
Ya kuma yi godiya ga waɗanda suka miƙa saƙon fatan alherinsu kuma gabatar da addu'o'in samun zaman lafiya tsakanin ango da amarya.
Amarya shaguda, amarya ba kya laifi, ko kin kashe ɗan masu gida, kaɗan daga cikin kirarin amare kenan. Har yanzu batun na aure muke, amma wannan karan a birnin Kaduna garin gwamna, a daidai lokacin da 'yan uwa, abokan arziki da kuma aminai suka taru domin taya murna da farin ciki ga iyalan Alhaji Muhammad Kabir Usman da na marigayi Alhaji Kabir Muhammad Kankana. Kasancewar 'ya'yansu ango da amarya, wakiliyarmu Hannatu Ibeto ta halarci bikin, ga kuma rahoton da ta aiko mana da shi.
Masallacin Juma'a da aka yi wa laƙabi da Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke unguwar Dosa ya yi cikar mari da mutane. 'Yan uwa da abokan arziki da ya haɗa da dangin amarya da ango suka halarci shaidar ɗaurin auren Abdulmajid Kabir Muhammad da amaryarsa Khadija Muhammad Kabir bisa sadaki da aka biya ₦150,000 lakadan ba ajalan ba. Wakilin ango shi ya gabatar da sigar neman auren amarya a wajen waliyyinta bisa tsarin koyarwar addinin Musulunci. Kafin mu ɗunguma zuwa wajen liyafar cin abinci da sauran shagulgulan bikin, bari mu ji yadda shawarwari, nasiha da jan kunne da aka yi wa ango da amarya musamman akan muhimmancin haƙuri.
To aure yayi, alhamdulillahi. Duk burin bani Adam yana da 'ya'ya, yana son ga ta yi aure. So wannan ɗiya ta ce ta biyu da Allah ya bata miji, ta farko ma ba ta samu ta yi ba. So amma duk lokaci ne Allah ya ba su zaman lafiya.
Ni ina matuƙar farin ciki a wannan rana na abokina Abdulmajid da ya samu matarsa suka yi aure. Ina matuƙar farin ciki, kuma dukan abokananmu da 'yan uwa muna matuƙar farin ciki a wannan rana. Eh to, shawara na a gare su, a kulli yomin shi lamarin aure lamarin haƙuri ne. Haƙuri ne kuma ga shi miji da mata duka. Mutane biyu dai dole dai akwai lokacin da za a iya saɓani, amma dai kawai dai most importantly kuma lamarin third party a yi taking ɗin shi out.
Sako na amarya da ango shine, na farko dai wannan wani makaranta ne da za su shiga wacce take ta dindindin. Ango ya ji tsoron Allah, amana aka bashi. Amarya ta yi biyayya, dama a ƙarƙashin mazaje suke. Duka su tafi akan sutura ta sunna, sannan kuma akan haƙuri. In aka yi haƙuri, da izinin Allah sai ka ga zaman yayi. In an ce ta bari, ta bari, in an ce ta yi, ta yi, shi kuma ya yi adalci.
Babatin na fasa ko za nan ba da fansa. Tsarin zubin ki daidai ne, ya kamar zuciyata ne, na jin kamar mafarki ne, na san ki so mataki ne, ni ban da damuwa da zan buɗe ɗan idanu. Kalle ki ga ki da ni za ya damu kalbi.
Masu salon magana na cewa biki farar kaza balbela ba gayya ba, wannan ya sanya aka cika aka batse, ai bikin ɗan dangi ko ba ka gayyaci kowa ba, 'yan uwa da dangi sun ishe ka biki. Biki buduri bireɗe. An shirya wata liyafa domin karrama amarya inda aka ci abinci ba babba ba yaro, amma kowa yana cin abinci a bisa zaɓinsa.
Na sani to Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya sa abokan arzikin juna ne, kuma ta yi haƙuri da rayuwar aure. Abin da mijinta zai ce ta yi, Allah ya ba ta ikon ta yi shi. Ta zama mai biyayya, ta zama mai tsare mai ciki, ta zama mai tsafta a gidanta, ta zama mai haƙuri da kowa da za a kawo, da 'yan uwan shi, da abokan shi, da shi kan shi, da duk abin da zai zo mata ta zama mai runguma. To insha Allah in ta kasance mai haka, aurenta zai zama mai albarka.
To, shawaran da zan ba amarya da ango shine ya zamana cewa su yi haƙuri da juna. Tunda Ubangiji Allah ya haɗa su har ya kai su ga aure, to haƙiƙa haƙuri ya zama dole. Saboda haka shawara na a gare su shine su zama masu haƙuri da juna. Matuƙar sun kai ga haƙuri da juna, insha Allahu za su samu yadda suke so a rayuwarsu.
To Ubangiji Allah ya ba ma Amira zaman lafiya a gidan mijinta. Yi na yi bari na bari, sannan kuma Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a mai albarka, Allah ya sa auren nan har a aljanna. Allah ya sa mutuwa ne zai raba. Allah kuma ya ba su ikon fahimtar juna da yi wa juna gaskiya da riƙon amana, sannan kuma Allah ya ba su ikon kyautata ma junansu.
Na gode sosai. Allah ya saka da alheri.
Kuma gaskiya tana da kirki, tana da hankali, masha Allah.
So Allah ba ku zaman lafiya, zuriya ɗayyiba.
An ƙulla wannan aure a bisa turbar soyayya, ƙauna da mutunta juna. Don haka muke addu'ar Allah ya sa ango da amarya su kasance takalmin kaza, mutu ka raba.
Sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi kuma ya kawo zuriya ɗaya ba. A daidai wannan lokacin shirin namu ya zo ƙarshe, a madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku da kuma ni taku Rukayya Naja'it da ke cewa mu huta lafiya.
NTA Hausa a bar.